Dole a ganka ai haƙuri, waje ja mu ja gayya, Baba Kabiru kai ka tari, yau da mara Kabiru Gaya kai nisa fagen tafiya. Ya mu je mazan yaƙi, mazan yaƙi, zama ka wuce sukari, duk ɗakin da babu rufi ba zai kyau da kalla ba, duk jauren da ba shanu ba zai zama jauro ba. Ki gudu sa gudu ga madugun nan uban tafiya, canji ba za mu yi ba, fitawa ka ƙara hawa, Sanata Kabiru Gaya, Sanata Kabiru Gaya.
Jama'a, salamu alaikum. A ci gaba da kawo muku fassarar ƙuduri na mai girma Sanata Dr. Kabiru Ibrahim Gaya kawo a zauren Majalisar Dattijai ta ƙasa. A yau ma ya ƙara tashi ya kawo ƙuduri akan yadda za a gyara titunan ƙasar mu gabaki ɗaya. Saboda gashi ku ji da bakinsa lokacin da yake kawo ƙuduri akan wannan.
From Kano South. My distinguished colleagues, the FCT budget, as I could say, is just unlike last year's. This year, the budget is more detailed and has been very specific. And I'm happy to say that at least on the capital projects, they are about 75%, and while 25% is recurrent. This is a good budget, and this is a budget that I think we have hope and expect the administration to perform for the benefit of the Nigerians in Abuja and those coming in to Abuja. Secondly, the issue of road network.
A jawabinsa ya ce, ya mai girma shugaban Majalisar Dattijai ta Najeriya da 'yan uwa na sanatoci, sunana Kabiru Ibrahim Gaya da Kano ta Kudu. Ya mai girma shugaban majalisa, kamar yadda na ce, bajet ɗin nan birnin tarayya Abuja kamar su ɗaya da na shekarar da ta gabata, sai dai kawai na wannan shekarar ya fi buɗuwa. Ina mai matuƙar farin ciki saboda manyan ayyuka su ne suka ƙunshi kashi 72 cikin 100. Haka kuma sauran ayyukan yau da kullum suka ɗauki kashi 25 cikin 100. Wannan bajet ɗin tabbas ya yi yadda ake so. Muna fata wannan bajet ɗin zai amfani birnin tarayya Abuja, mutanen da ke cikinta da kuma waɗanda suke zuwa birnin tarayya Abuja.
Especially the roads from Suleja to Abuja, and then the airport road and other major roads. Mostly it has turned that place for anybody working in those areas or working in the capital city and they live in those areas must leave as early as 5 o'clock in the morning to get their offices at about 8 o'clock in the morning, putting 4 hours on the road. And when they close by 5 o'clock, they won't reach home until 9 or 10. So there is a need to have three-lane roads on those areas, as please Kano, Abuja Suleja, and then the airport road. I think apart from that, the budget also captures those areas, and I expect efforts to be made immediately by the coming administration. I think in general, the budget is balanced. 25%, 75% is a good budget, and I hope the federal government budget too should reflect like this. Thank you.
Sai magana akan matsalolin tituna, musamman ma titunan Suleja zuwa Abuja da kuma titin airport da kuma sauran tituna da filin jirgin sama. Yawancin mutane da suke tafiye-tafiye akan waɗannan tituna suna ɓata lokaci sosai kafin su je guraren ayyukansu. Aƙalla su ɓata awoyi 8 kafin su je guraren ayyukansu. Haka kuma idan suka tashi daga aiki ƙarfe 5, ba za su je gidajensu ba sai 10 na dare. Saboda haka akwai buƙatar a gyara titunan nan, titunan Abuja da kuma Suleja. Idan aka yi haka, to tabbas za a magance matsalolin tituna. Tabbas wannan bajet ɗin yayi. Saboda haka ina fatan bajet ɗin nan, bajet ɗin birnin tarayya Abuja shi ma yayi kama da wannan. Na gode, salamu alaikum.